Dr. Adam Dawud wani ƙwararre ne da ke aiki da Bankin Duniya a Najeriya, ya kuma yi mana ƙarin bayani a game da amfani da ganyen wiwi wajen warkar da marasa lafiya.
Ita wiwi ko a taba ko an jiƙa ta ko an shaƙa a sha shi kamar taba, yana da mahimmanci sosai ta fannin hanyar magunguna yawancin cututtuka da aka riga aka sani ta fannin likitanci, kuma ana amfani da ita. To amma a wasu ƙasashe da suka ci gaba sosai kamar America, Canada da sauransu, su United Kingdom, sukan yi amfani da ita a wasu magunguna kamar inda akwai rheumatism, arthritis, epilepsy, ƙuna na skin saboda yawan zafi, yana magani in akwai pain sosai, wato raɗaɗin zafi ko ciwo da yake tsananin zugin zafi, akan yi amfani da cannabis, cannabis sativa.
Wato akwai raɗaɗin zafi.
Kuma muna amfani da shi a kamar in aka ɗauki cutan kamar cutan bayan gida da mata sukan ɗauka, ko kuma cutan ciwon sanyi da ake cewa ma na gonorrhea ko syphilis, yawwa, duk ana magani da shi. Kuma duk da haka nan akan taimaka wajen mata da za su haihu, akan ba da shi saboda kin san zafin naƙuda yana zuwa da tsananin zafi sosai, so shi ma akan bayar yakan ɗan rage. Kuma mukan sake amfani da shi wajen in an haihu mace tana yawan zubar da jini, akan bayar, shi ma yana taimakawa. To amma dai gaskiya a Najeriya da yawancin ƙasashe ba a yadda a yi amfani da shi ba saboda a hukumance, saboda me?
A hukumance.
Wasu in suka san haka nan za su ɗauka ne kawai suna sha har ya kai ga ba su maye. In kuma asibiti mu yadda za mu amfani da shi, za mu yi amfani da shi ne daidai ingantaccen yadda muka bayar, ba zai sa maye ba, sai dai ya yi maganin da ya kamata. To kin ji irin illan da muke gani da shi kenan. To Najeriya gaskiya yadda ake ma abusing shan cannabis ta kowane fanni ya yi yawa. To kin ga irin wannan bai kamata mu ce za mu yadda a ƙasanmu a ya ce an yarda da shi, an yarda da shi, a ba da shi a treatment, a ce ka je pharmacy za ka iya samu ka saya ba. To sai dai a likitance in an bayar, akwai yadda akan yi kamar a Canada, America. Na sani akwai shops ɗin cannabis da shagunan cannabis, za ka je a sayar maka da maganin cannabis domin an riga an tace shi yadda ya kamata ya yi aiki.
Wato shaguna.
Kaman za a tace a ce wannan na taimaka ma namiji wajen ya samu kuzari in zai sadu da mace. To problem ɗin da ni nake gani zai kawo matsala a Najeriya shine su da suke yawanta shuka wannan ganyen wiwi ɗin, za ki ga cewa sukan yi ne saboda ba su da isasshen aikin yi, saboda haka nan ba su da hanyar samun kuɗi. So akwai abin da ake kira poverty, to talauci.
Talauci.
To ko da an tsai da su daga an kama su sun je prison, in suka fito sai su koma kuma suna yi saboda talauci. To irin wannan zai wuya mu ce za mu yi legalizing don ba mu da effective surveillance a ganin irin wanda suke wannan abubuwan da yadda za a kama su da sauransu a Najeriya kuma Afirka gabaki ɗaya. To sai dai mu ƙayyade inda za mu ajiye su, kamar a asibiti inda muka san cewa muna da inda muke kira poison box, sai mu ajiye a nan wajen kawai. Shi likita da yake so ya yi amfani da shi ma marasa lafiya ya san exact dosage zai yi, ya ce pharmacy su ba shi exact dosage a je a yi amfani da shi ma mara lafiya. To in mun yi haka zai taimaka wa mutanenmu. Amma a ce za a yi legalizing ɗin shi kamar yadda aka yi a sauran ƙasashe, gaskiya muna tangarɗa sosai a Najeriya, ba mu shirya ma haka ba mu. Ba mu da wannan yanayi da za mu iya cewa za mu tabbata cewa ba za a yi wuce gona da iri kan samun shi da kuma amfani da shi ba.